Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala khairi khalqillah nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakika ya kasance ga mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam muna da abin koyi, abin koyi kuma nagari. Annabi sallallahu alaihi wasallam mun ji yadda ya faru, yadda ya sulhu tsakanin Qurayshawa, ƙoƙarin sanya dutsen Alhajar al-Aswad a gurbin shi aka ci nasara, kuma baya ɗabi'u na jahiliya. To bayan ya kusanci shekara 40 a rayuwar shi, sai Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Nana Aisha ta rawaito mana, sai ya zama cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mashi son kaɗaitaka, ma'ana baya so kuma ya ce cakuɗeɗeniya da mutane. Wannan cikin hikima Allah ne domin ya zama cewa ya soma shirye-shiryen karɓan saƙon annabtaka wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗora mai. Sai ya zama a wannan lokacin duk sanda ya kwanta ya yi mafarki, mafarkin nan fa inda ya gan shi to zai ga kamar na gaske ne, baya ganin abu face da safe ya zama kamar da gaske, ya fito mai ƙiri-ƙiri. Daga nan sai ya zaɓi Ghari Hira domin ya zama cewa guri ne wanda zai je ya ke keɓanta kanshi yana yin at-tahannuth, ai ya ta'abbad. Abin tambaya shine a lokacin da aka ce to Qurayshawa suna kan wani addini ne da ya zama Annabi sallam zai je addini irin wannan ɗin, ko wani na ya koya mai ne? A'a, yana yi ne zai je ya keɓance kanshi da sauran abin da suka riska na addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda a wannan lokacin ya keɓe kanshi, ya kuma yana zuwa ne da abinci, ba zuwa yake shi kaɗai ba, bai ci ba, a'a ciwa yake, kuma in abincin ya ƙare ya dawo matar shi na Khadija ta sake yi mai wani abincin ya sake tafiya da shi. Ana cikin wannan hali har Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikon shi wata rana ya je shi sai ga mala'ika Jibrilu wanda ya zo ya tare shi a cikin wannan kogo ɗin, wanda a karan farko yake ce mai yayi karatu. Kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito al'umma wacce take ummiya, ba ta karatu ba ta rubutu. Sannan ya ba da amsa domin ya kasance mai gaskiya baya ƙarya, yake cewa ma ana bi ƙari, ni ban iya karatu ba. Aka shaƙe shi ɗaya, biyu, uku, amsar bata canja ba, yana faɗin ma ana bi ƙari, ni ban iya karatu ba. Daga nan Allah subhanahu wata'ala yake faɗa mai ta hanyar Jibril alaihi salam, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kai karatu da sunan Ubangijinka. Da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka turo shi ya zama annabi wanda al'umma za ta yi lale marhaban da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.